Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake shigowa YouTube channel ɗin Maryam Salisu Mai Dala. Kar ku manta da yi mana subscribe, like, share and comment. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a gurin da na ce, amma a ɗan zaman da suka yi suka shiga ran juna, ko bacci ba ta iya yi sai da shi. To nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Nan take Samir ya ji jikinsa ya sauya, ita kawai yake ƙishirwa a lokacin. Idonsa ya jawur, ya jawo filo ya ƙanƙame, bai dana jin yadda yake ji ba, ya miƙe ya shiga bathroom ya yo wanka ya fito, amma yana sake kwanciya ita ɗin ce ta sake biyo shi. Jikinsa har rawa ike, ya runtse ido ya ƙanƙame jikinsa. A daren ya yi wanka ya kai sau bakwai don ya sami sauƙin yunwarta. Har aka fara kiraye-kirayen sallah bai rintsa ba. Haka ya ƙaraci ɗan ƙaramin haukansa shi shi kaɗai a ɗaki har sanda aka kirawo sallar assalatu. Ya ƙara tabbatarwa da lallai so bala'i ne, bai gane hakan ba tun a rayuwar shi ta Oxford sai a yanzu. To daga ɗaya ɓangaren su Samiha ba su da lakca a yau, Aisha kenan, amma dama tun jiyan da abbansu ya sanar da ita zancen Samiha take tunanin yau can za ta yi ni, don haka ta yi shiri tamkar wacce za ta je makaranta. Ta fice. Abba ya gaya mata zancen ne domin ko su mama bai bari sun sani ba. Tana shiga gidan itan ta fara karo da ita, ta fito daga banɗaki da buta a hannunta. Suka sa wa juna dariya, Samiha har da ƙwallar murna. Aisha ta ja hannunta za su shiga rumfar Inna, Samiha ta ce shiga, Innar tana ciki ku gaisa, ni ina nan. Tana fitowa suka shige tsohon ɗakinta da ke kusa da na Inna, wanda bayan barinta gidan ya zama na Usman, amma a yanzu ma duk da kayan shi yana ciki, a nan ɗin take kwana. Aisha ta dube ta cikin sanyin jiki ta ce sista, ya jiki? Abba ya ce ma baki da lafiya. Samiha ta ɗan langwaɓar da kai ta ce to da sauƙi kenan sista. Daga nan suka ɗan yi shiru, Aisha ta ce sista, ko rabu da Samir kuma duk sanda yake miki. Samiha ta yi shiru bata kalle ta ba, ta sake cewa me ya faru ya yi zafi haka? Samiha ta kalle ta ta yi murmushin takaici ta ce haka Allah ya yi, zaman ne iya haka. Ta ce haka ne, amma dai duk da haka ba hakan aka so ba. Abin ma abin ban al'ajabi sista, wai har ciki gare ki. Samiha ta ɗan yi murmushi, Aisha ita ma ta yi dariya ta ce ko da yake ke aikin haye kin ma ci gaba, tunda da wani zai sami irin ta taki ai da ya yi tsalle da kukan murna. Samiha ta ɗan kalle ta da mamaki ta ce eh mana sista, dubi yadda kika zama, ke kin ganki kuwa, kin ga kyan da kika ƙara sai ƴan rama, ita ma ina ganin rashin lafiyar da kika yi ce. To na farko kenan, sannan kin auri miji mai kyau, gashi zaki haihu da shi, don Samir ko daga nesa mutum ya hange shi zai wuce sai ya tabbatar wancan mai kyau ne. Kin ga kuwa ina mai tabbatar miki ɗanki zai yo kama da shi. Samiha ta kalle ta sosai, ita dai haka take, kuna magana da ita yanzun nan za ta suɓuce wani gurin, tamkar ɗiyar fara haka take. Tana faɗa a ranta ta ce sista, ke abin da ya dame ki kenan, ni ban dame ki ba ko sista? Ranar da za a tafi da ni ma tafiyar ki kika yi ba kika bar ni, sai yau na ganki, gashi yau kin zo komai ma ciwo yake min, amma kina maganar wani abu daban can. Aisha ta riƙo hannunta ta ce I'm so sorry sister, a yi min afuwa. Kamar ba mai laulayi ba, amma kwanaki kaɗan ya zo ya sa ta a gaba, ko ruwa ta sha baya zama a cikinta, gashi duk nisan abu idan ta kafa ranta za ta ci sai ta ci shi, idan bata cin ba sai ta ci duk duniyan nan kanta ta dawo, kuma har dare ba za ta iya cin komai ba idan ba abin aka samo mata ta ci ba. Gashi duk inda take da tunanin Samir sai da maraicinsa ya taɓa ta. Duk ta ɗace ta ɗashe ta yi fari fat, idan ta fara kakarin amai kuwa tamkar hanjinta zai fito. To dama dai wani lokacin da ƙafar to dama dai magana wani lokacin da ƙafarta take tafiya, don yawancin duk unguwar an san da a yanzu tana gida, maganganu iri-iri ba wanda baya tarar da su. Ita sai daga bayan nan ta ji bayan tafiyar su Samir da dadinsa ya ɗauke hidimomin makarantar su Yaya Yusuf, duk abin da za su buƙata akwai mutum musamman da aka ɗora kan haka. A yanzu haka a ƙarƙashin kamfanin akawun ɗin TI Magarya Yaya Ali ya tafi MDA Kaduna. Sai gidajen wanda aka mallaka mata a sadakinta, wanda tun bata daɗe da dawowa ba Baba Habu ya mata maganar, ta ce ita wallahi gaba ɗaya ta bar musu. Suna nan a rufe har yau ba abin da aka yi da su. Takardun su na gurin baban suna gurin baba. Motoci kuwa ko a yau suke buƙata za a kawo musu daga TI Magarya Company. Don haka duk wannan a idanun mutane suke, har yau surutun ake a gari, ballantana da yanzu aka ga tana zaman gida. Anti Maryam ta zo da yammacin wata Lahadi, suna gaisawa da Inna. Daga kicin Inna ta fito, sai da ta sami guri ta zauna sannan take yi mata bayanin yawan zuwan da likitan nan yake yi. Inna na magana tana kallon Anti Maryam cikin tuhuma, ta ce ni fa abin har tsoro yake bani, kullum ne sai ya zo wai ya zo dubiya, ai ina jin aƙalla ya zo gidan nan ya kai kusan sau 30. Babansu ma kansa abin ya dame shi. Anti Maryam ta ɗan lakwaɓar da kai ta ce, to Inna, yaya zan yi? Na rasa yadda zan yi da uwar Dr. Faruk. Can ma idan kika ga yadda yake min sai kin yi mamaki. Tun ba na bi ta kansa har na haƙura. Shi kam Inna wai ita yake so kuma da aure. Baki ga ba fa abin ya zame masa tamkar wani ibada. Kullum ya zo sai ya biyo ta gurina ya tambayi lafiyarta kafin ya fara aiki. Har na rasa yadda zan yi. Inna ta ce haba, na san za a yi haka, ai abin ya yi yawa fa. Da idan ya zo fa ke baki ga abin da yake tahowa da shi ba, daga baya da muka fara fahimta hakan sai muka daina karɓa. Anti Maryam ta ce wallahi ni kaina ban san ya za a ɓullo wa abin ba, gashi da bin diddigi, ni fa kawai zuwa yayi ya ce min wai kuna gaishe ni, ban san yaya aka ya zo nan ba. Inna ta ce ato rayuwa kuma iri-iri, amma shi yana ɗaukar abu tamkar yanzu ne, domin wani lokacin idan ya zo ko ba kowa a ƙofar gidan sai ya fi awa da rabi bai tafi ba. Anti Maryam ta ce ai shi bai ƙi da cikin nan a ɗaura masa aure ba ko a yau. Inna ta riƙe baki. Samiha na ɗaki tana jiyo su, ita dama ta daɗe da gane hakan, ta daɗe da fahimtar Dr. Faruk Eji tun a ranar zuwansa na farko da Inna ta matsa mata ta je soro wai ya zo ganin jikinta. Yana mata 'yan tambayoyi akan jikin, amma ta fahimci me yake nufi. Ta ƙare masa kallo tsaf. Samir ɗinta ya fi shi komai da komai. Shi Samir ma da zaka ga jikinsa tamkar zakaran da aka kiwata a gidan gona, amma shi wannan sai tsari da iya magana tamkar wani lauya. Haka ta ƙaraci kallonsa ta bar shi. Daga ranar kuwa magunguna ya aiko mata da su ba ta sha. Anti Maryam ce ta shigo ta katse mata tunani da ta zuba mata ido ta ce kai Samiha, haka kika ƙara zama, dubi idonki fa. Ta riƙo hannuwanta tana duba ta ce har kin fi da ɗashewa fa, duba kamar mara jini a jiki. Inna ta ƙaraso da kunun tsamiyar da ta dama mata ta ce ni ma dai kallon da nake mata kenan. Anti Maryam ta ce wallahi ma haka ne Inna, ai sai mu wuce tare kawai anjima, in ya so da safe mu je asibiti a duba ki. Cikin murya mai kusa da kuka ta ce ni anti ki bar ni kawai, ba inda zan je. Anti Maryam ta ce ji ikon Allah, kina cuta kina cewa a barki, kin san ma ko ba haka ba yana da kyau ki dinka zuwa asibiti saboda abin da yake jikinki. Samiha ta ɓata rai ta ce ni fa ba za ni ba, a bar ni, har Anti Maryam ta yi fushi da ita. Washe gari ne su Gwaggo Jamila da Inna Abu suka zo daga Malumfashi duba ta. Yadda Inna Abu ta ga jikin gaba ɗaya cewa ta yi gara su tafi da ita Malumfashi, saboda yinin ranar cur ciwon cikin ya dawo, ko iya tashi ba ta yi, ga bala'in yunƙurin aman tamkar ɗan zai fito ta baki. Don ita Gwaggo Jamila kuka ta yi wa yarinya. Ranar da za su wuce da safen ta ƙi cin komai, ga yunwar tana ji, komai wari yake mata in dai a gidan aka dafa shi. A sa'a sai ga Anti Maryam ta turo mata da dafaffen wake da ƙwai da ganye, shi ta ɗan samu ta ci tana murmushi. Anti ta huce kenan. Inna Abu kuwa da ta ga ta cin sai ta juye mata raguwar a leda suka wuce, amma kafin su kai duk sai da ta ɓata wa mai motar ciki da amai saboda warin man fetur ɗin motar da ya cika mata ciki a mota. A motar wasu suna faman ɓacin rai yayin da wasu suke tausaya mata.
Tun da suka rabu da Samir, duk daren Allah sai ta yi kuka, musamman idan ta zo kwanciya. Gara da rana idan da mutane bata cika tuna shi ba, ita kanta bata san dalilin yin hakan ba. Rayuwar ta a yanzu ma ta sa ta fi tuno shi sosai hakan a kan da, musamman saboda daga ita sai Inna Abu, sai ko Malam Babba idan ya shigo. Yawancin shi yake siyo mata duk abin da take nema za ta ci. To inda har ya fi can gidansu kenan Kano. Idan har tana buƙatar wani abun, nan take za a tafi a nemo mata shi kuma a samo mata ta cin. Kullum kuma ba ta cin abincin Inna Abu sai na gidan su innarta ko gidan su Anti Maryam, gidan Kawu Kabiru kenan. Da kansa Kawu Kabiru ya matsa aka kai ta asibiti, ta yarda suka je ɗin, domin dama a can Kano ba ta son ta ga wannan likitan, shi yasa ta ƙi bin Anti Maryam. Sun je har aka yi mata faɗan rashin zuwa asibiti, inda a ƙarshe suka rubuta mata magunguna sosai da za ta dinga sha. Da yammaci tana gani Malam Babba ya shigo ya kama ɗan akuya a turke aka siyar, wai ashe ita za a siyo magunguna. Da dare ma sai ga Kawu Kabiru ya zo a bashi katin za a siyo mata magani. Malam Babba ya ke cewa ai har an siya. Kawu Kabiru ya nuna bai ji daɗi ba, ya ce shi daga yanzu shine da alhakin siya mata duk maganin da aka rubuta mata har ta ji sauƙi. Karo na farko da ta buɗe jakarta ta hannu, wadda Kamila ta bi ta da ita tun ranar da Samir ya sake ta, ta zazzago abin da yake ciki har da cek ɗin da Samir ya taɓa bata a lokacin suna Germany na miliyoyi. Ta zuba wa Musa ido. Kuɗin jiki ya isa ya kawo ƙarshen duk wani babunsu da suke ciki, amma ita ba su take so ba. Ba sa burge ta, ganin Samir ɗin kawai ya fi burge ta. Ta tuna rayuwarsu da suka yin dama haka dan kawai a lokacin sai ta dinka jin ba mai ɗorewa ba ce, saboda ta ko'ina abin bai zo ɗaya ba. Kawai hawaye ya shiga bin kumatunta. Inna Abu ta leƙo ta ce mata ta shiga maƙota ta yi musu barka. Da yake dare ne ga babu wuta sai 'yar fitilar ƙwai kaɗai, bata fahimci abin da take yi ba. Tana fita kuwa ta sake ɓarkewa da wani sabon kukan, ta sa hannu ta shafo cikin nata a karo na farko da ta taɓa taɓawa tun da aka ce tana da cikin. Ta ce ko yaya Samir zai ji idan ya ji za ta haifa mishi ɗa? Ta tuna wani lokaci can da suke hodar. Ya taɓa ce mata, "Samiha, idan har kika haifa min 'yar bebi mace, zan yi tattalinta sosai, zan koya mata gayu sosai." Ita tana gefe tana mishi dariya, ya ce, "Allah, musamman idan na samu ta yi kama da ke kai, ai sai wanda na ga dama zan bawa." Ta yi dariya ta ce, "To idan namiji aka haifa fa kake wannan abin?" Ya ce, "Kin san an ce duka gadon haihuwa yawanci daga jikin namiji ne, to kin gani kuma duk gidanmu mata ne, ni kaɗai ne namiji, don haka kin gani ɗin ma da matan zan fara kenan. Sai ki ga ana yi min layi a gida, wallahi sai na duba natsatsen sarki zan bawa," in ji Samir. Ta sa dariya ta ce, "Uban ya kenan." Ya ce, "Yes, haka ne." Tana dariya, yana dariya, ita ma tana yi. To sai dariyar ta kubce mata da tuna wannan lokacin da ta yi, tamkar a lokacin suke magana, tana kuka tana dariya har ta ɗan ƙware kaɗan. Aiko nan da nan ta fara tari, ta fito waje tana ta yunƙurin amai. Tas kuwa sai da ta amayar da abin da ta cin, tana haki, ta kwanta a nan ta kasa tashi. Gashi Inna Abu ba ta nan, tana kwance kusa da aman, sai da ta huta sannan ta miƙe da ƙyar ta kora ruwa, sannan ta rarrafa ta koma cikin ɗakin. A can cikin ɗakin ta kwanta, a ranta ta ce kowa ya zo ya duba jikinta, ya ga lafiyar jikinta. Ɗazuma daga Bunkure dangin innarta suka zo duba ta, amma Samir ya ƙi zuwa. Da gaske Samir ya daina santa. A da ko ɗan bugewa ta yi sai ya nuna tamkar a jikinsa ya ji bugewar. Tun bata damu da shi ba har ya zo ya koya mata yadda za ta so shi. Gashi da shiga rai, ko yaya kake zaune da shi sai ya faranta maka, amma lokaci guda gashi yanzu ya bar ta. Ta yi kuka sosai, ita kanta ba za ta iya tuna sanda ta yi kuka irin haka ba. Ta yi fushi da Samir, da bakinta ta ce, "In Allah ya so kowaye Samir, na barka, na barka, na barka. Dama kai ka sa na soka. Yanzu tun da ka bar ni, nima na barka, in Allah ya so har abada ba zan kuma bari son ka ya shige ni."
Har Inna Abu ta dawo ta leƙa ciki ta yi mata magana, shiru ba ta yi magana ba. Inna Abu ta ɗauka ko ta daɗe da yin bacci ne, sai ta ƙyale ta. Ita ko har a lokacin hawayen rabuwa da son Samir da tunanin shi take yi. Tun daga ranar kuwa yadda ta yi alƙawarin haka ta yi, ko sunansa ba ta sake kama ba. Abin da ta ƙaddara dama can ai ba ta san shi ba, daga baya ta san shi. Yanzu kuma tun da ya wuce shi kenan, duk abin da ya dangance shi ta bar shi. Inna Abu tana lura da ita, yanzun nan za ku sha hira hirar cikin nata, amma da zarar ka ɓallo da zancen baban cikin za ta yi kicin kicin ta ɓata rai, ta bar zancen, ko ma ta yi kwanciyarta ta ne har kanta. Haka kawai kuma sai ta ji Allah ya ɗora mata ƙaunar abin da yake cikin nata, ta ji tana son sa duk abin da za ta haifa ɗin. Don haka lokuta da dama idan tana zancen cikin, Inna Abu har faɗa take wai su ba su yi haka ba a cikin fari. Dariya kawai za ta rinƙa yi a ranta ta ce ita fa Inna Abu ɗaukar kowa take yi na zamaninsu. To wannan kenan. A ɗaya ɓangaren Dr. Faruk Eji ya riske su su biyu, ya riske su Anti Maryam, bai yi tunanin ba ita kaɗai ba ce. Ya ce, Sista Maryam, yanzu akan ina son yarinya ne yasa kuka ɗauke min ita kuka bar garin nan kwata-kwata da ita? Anti Maryam ta dinga kallon sa wani iri, tamkar mai shirin dukan ta fa. A yanda ya zo mata ta ce, kaga dakata dakta, abin fa bai zama da ɗaga harshe ba. Samiha dai ba igiyar kowa a kanta, don haka duk inda ta ga zai fiye mata daɗi dole ta je. Dr. Faruk Eji ya dube ta yana ɗan murmushi, idonsa har yana neman fidda ƙwalla. Cikin ‘yar sassarfa ya ce, Sista Maryam, kina ɗaya daga cikin masu neman salwantar da rayuwata kenan, tunda har kina goyon bayan barin Samiha garin nan, saboda an san ko ban ganta ba idan na je ƙofar gidan na tsaya ina jin ɗumin ta a cikin gidan, shine aka sa ta bar garin saboda a ƙuntata min ko? Sista Zainab da ke kusa ta ce, haba daktar, duk me ya kawo wannan? Ko menene yana da kyau a bi shi da sannu mana. Ya dube ta ya ce, Sista Zainab, ba za ki gane kan abin ba, amma ina da ƙarfi da lafiyata da hankalina, ba zan yarda na kasa magance abin da zai cutar da rayuwata ba. Ya juya kan Anti Maryam ya ce, nakan ƙyale abubuwa da dama su wuce ni ko da za su dace da ni, ba zan nema ba saboda ban cika son na samu matsala a rayuwata ba. Nakan share abu bana bari ya kai zuciyata don bana son ya dame ni, amma tun da na ga Samiha sau ɗaya na tabbatarwa da raina cewa tawa ce, wani ya riga ni sauri a da, yanzu kuma ya bar min abata ta dawo gare ni. Sannan na sake bari wani ya sake min shigar sauri, kin san impossible. Samiha ta damu komai na rayuwata, don haka zan iya damun kowa na tashi hankalin kowa a kanta, ciki kuwa har da wanda bai sona da ita, don haka sai a kiyaye mu. Thanks. Ya wuce bai tsaya jiran wani abun ba, ya yi gaba abinsa. Anti Maryam ta zuba mishi ido, idonta har haza-haza yake gani saboda takaici da ganin ikon Allah na dakta. Sanda yake wucewa ta ce, to ba sai ka yi ba, ka tashi hankalin duka duniyar ma, kai ma idan baka ga ta haɗe da kai ba ma. Sista Zainab ce ta dafa ta ce, kai haba ya isa mana. Wai duk mai ya jawo haka? Anti Maryam ta shiga yi mata bayani ta ce, ki ji wani ƙarfin hali da ikon Allah, to ma shi asuwa ko a lissafi ma babu shi a dalilin tafiyar Samiha Malumfashi. Iyaye ne suka ga dacewar zamanta a can, ko a nan tana yawan daɗa tunanin tsohon mijinta shine zai zo ya dinka yi wa mutane bala'i ko an taɓa so da ƙarfafa uku. Anti Zainab ta ce, ai ni tun da aka kawo shi asibitin nan nake masa kallon 'yan ƙa'idan nan ga girman kai da faɗin rai. Ran nan fa ina mamakin da har ya zo har inda muke zaune kuka gaisa ya wuce, ashe ke da biyu shi yasa yake yin haka. Anti Maryam ta ce, yo biyu ma ai akwai mai yiwuwa. Ni wallahi har cikin zuciyata na fi ƙaunar Samiha ta koma gidan tsohon mijinta akan ta auri irin waɗannan, don wannan irinsu wanda duk zafin zuciyarsa ta tashi har ita zai tashi don son da duk da son da zai yi mata. Sister Zainab ta ce, Allah ya kyauta, amma duk da haka ki daina tanka mishi ko da ya sami ki, saboda duk ba wani girma a sa'insar.
To masu sauraro, nan za mu tsaya daga cikin littafin Kainuwa wanda Maryam Salisu Mai Dala ta rubuta.